Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkamu da wannan safiya, da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa Najeriya ta ƙaddamar da wani asusun da za a tara dala miliyan 100 domin tallafawa kamfanonin samar da makamashi na cikin gida. Mahukuntan Mali sun karrama direbobin tankokin mai 27 da 'yan ta'adda suka kashe lokacin da suke hanyar su ta isar da man fetur sassan ƙasar. Shugaba Vladimir Putin ya ce Rasha ta shirya yin fito na fito da Turai bayan da aka tashi baran-baran a tattaunawar zaman lafiyar Ukraine da Amurka ke jagoranta. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majalisar Kula da Albarkatun Mai ƙarƙashin Ma'aikatar Hula da Man Fetur ta Najeriya ta ƙaddamar da wani asusu wanda za a zuba masa jarin dala miliyan 100 domin tallafawa kamfanonin cikin gida da samar da makamashi. Ga Rukayya Abba Kabara ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Sakataren gudanarwar majalisar Felix Ogbe ya ce an kirkiri wannan asusu ne tare da haɗin gwiwar bankin masana'antu, kuma zai baiwa manyan kamfanonin ayyukan makamashi na cikin gida damar samun jari kai tsaye domin faɗaɗa aikinsu. Ogbe ya ƙara da cewa daga 1 ga watan Janairun baɗi hukumar za ta fara amfani da takardar shaidar bin ka'idar kafa masana'antu, wadda za ta tabbatar da cewa kamfanoni sun biya kaso 1 na haraji kamar yadda doka ta tanada, kuma nan ba da jimawa ba dole sai an gabatar da wannan shaida kafin samun lasisin kafa kamfani. Rahotanni sun bayyana cewa albarkatun mai na Najeriya ya karu da kaso 61 cikin 100 daga kaso 56 cikin 100 da aka samu a bara, yayin da aka alakanta manyan kamfanoni irin su NLNG da NNPC da Total Energies a matsayin ginshiƙan ci gaban. Majalisar ta kuma ce cikin ayyukan ci gaba da za ta bijiro da su a baɗi akwai shirya gasar ƙwarewa kan binciken albarkatun mai na zamani da kuma faɗaɗa horo a fannin ayyukan mai da gas da kuma samar da matakan daƙile samun takardun bogi na zama mamba a hukumar kula da albarkatun mai da sauransu.
To har yanzu muna Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Tinubu ya mika majalisar dattijai sunan Christopher Musa, tsohon hafsan tsaron Najeriya, don tantance shi a matsayin sabon babban ministan tsaro, matakin da ya baiwa 'yan ƙasar damar tofa albarkacin bakin su. Christopher Musa ya aiki a matsayin babban hafsan tsaron Najeriya daga ranar 23 ga watan Yunin 2023 zuwa 30 ga Oktoban 2025, lokacin da shugaba Tinubu ya masa ritaya, kuma ya yi aiki a matsayin jagoran rundunar sojin Najeriya da ke kula da tsaron iyakoki ta arewa maso gabashi da kuma yankin tafkin Chadi. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta sanar da gano drum 400 makare da makamashi mai guba wanda kamfanin Orano na Faransa ya zubar a cikin wani yanayi da ke tattare da hadari a yankin arewacin ƙasar. Tuni dai gwamnatin ta ce za ta gurfanar da kamfanin a gaban kotu domin tilasta masa biyan diyya, kuma ministan shari'a na ƙasar Aliyu Dauda ne ya sanar da hakan a taron manema labarai da ya gabatar wannan Talata a birnin Yamai. Mahukuntan Mali sun karama gawawwakin direbobin tankokin mai 27 da 'yan ta'adda suka kashe akan hanyar su ta isar da fetur ga yankunan da ke fuskantar ƙarancin mai bayan shingayen da 'yan ta'addar suka sanya a yankuna da dama na ƙasar da ke yankin Sahel. Ga Azima Bashir Aminu ɗauke da wannan karin bayani.
Baya ga direbobin 27 da 'yan ta'addan suka kashe, akwai kuma wasu akalla 30 da suka jikkata a har-haren da suka riƙa kaiwa kan dukkanin motocin dakon man da suka rasa sassan ƙasar ta Mali tun bayan shingayen da suka sanya cikin watan Satumba da ya hana shige da fice, wanda ya jefa ɗimbin jama'a a kakani kayi. Gwamnatin sojin Mali da kanta ta jagoranci karrama gawarwakin direbobin a ƙarshen makon da ya gabata, waɗanda ta kira da jajirtattu da suka sadaukar da rayukansu wajen taimakon ƙasa da jama'arsu. Tun cikin watan Satumba ƙungiyar ta'addancin ta JNIM mai biyayya ga Alka'ida ta sanya shingaye tare da ƙawanya ga yankuna da dama na Mali da nufin ƙasar tattalin arzikin ƙasar, tare da kange dukkanin safarar man fetur da ake yi daga ƙasashen Senegal da Ivory Coast zuwa ƙasar ta yankin Sahel. Duk da rakiyar da sojojin hayar Rasha da 'yan sa kai suka riƙa yi wa direbobin motocin na fetur, an ga yadda 'yan ta'addan suka riƙa kisan direbobi da sojoji tare da ƙone tarin motoci da kuma sace mutane da dama.
To har yanzu muna ƙasar Malin, inda ta tattaro dala biliyan 1 da miliyan 200 na harajin da aka ba wato aka biya ko kuma ba a biya ba da take bin kamfanonin haƙar ma'adanai bayan wani bincike da aka gudanar a 2023 da ya gano tarukan bashin da ake bin kamfanonin. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gano cewa binciken ya haifar da sabuwar dokar haƙar ma'adanai wadda ta rubanya wa kamfanonin haraji. Labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International.
Dakarun RSF na Sudan sun sanar da ƙwace iko da garin Babanusa da ke kudancin ƙasar, ko da yake rundunar sojin Sudan ɗin ta musanta wannan ikirari.